Hakika mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku yadda muke so, in ji Allah. Thumma qulna lil mala'ikati, sannan sai muka ce wa mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujuda ma annabi Adam. Fasajadu, duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa. Allah ce sai Iblis ne kadai bai yi sujuda ba. Lam yakun minas sajidin, bai kasance daga cikin waɗanda suka yi sujuda ba. Allah ce mu muka halicce ku. Akwai wanda ya halicce ka bayan Allah? Thumma sawwarnakum, Allah ce sannan muka suranta ku. Tun daga sawwara suranta annabi Adam alaihi salatu wassalam har kuma 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam mu kenan. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi yake suranta ku a cikin mahaifanku yadda ya ga dama. Ana ma Allah gyara ne? Idan ka ga mutum baki ne, akwai hikima a ciki ko babu? Inda fararen yake so, ba zai iya yin su duka farare ba? Idan ka ga gajeru, hikima ne na Allah, ba zai iya yin dogayen ba ne? Ya ma yi. Saboda haka karka yadda ka soki wani abu a cikin halittar Allah. Karka zo zagin wani, ko ɗanka ne, ka ce katon kankan nan. A'a, shi ma katon kansan haka ya gani, laifinsa ne? In dai za ka ga laifi, sai dai ka ga wanda ya mishi laifin katon kan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kar ka zagi halittar wani, zagin zai koma kan wanda ya yi. Idan ka zo ka ga gini, ka ce ginin nan bai yi ba, bai yi kyau ba, ba da injiniyan shi ne ko ba shi ba? Shi ne. Haka ne, ginin shi ya yi kansa? In ka kushe, ka kushe injiniyan da ya ginin ne. In ka kushe halittar wani, ko kika kushe halittar wani, kin kushe wannan koma kan wadda ya halicce ta. Ba wadda aka bashi takarda ya sa hannu ya ce ma Allah ga yadda da ka yi ne. Haka ne ko ba haka ba? Walaqad khalaqnakum, Allah ya ce hakika mu muka halicce ku. Ina jama'a mun ji? Ba wani wadda ya halicci wani in ba Allah ba. Duk abin da ka gani cikin halittar Allah, ya yi abin da ya ga dama ne, kuma akwai hikima a ciki. Thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku. A wani kuma yake cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakabak.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka, me ya ɗauki hankalinka ga barin ubangijinka mai karamci? Ya za ka bi wasu ka sake Allah mai karamci? Alladhi khalaqaka, wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa adalaka, ya tsaida kai car, fi ayi suratin ma sha'a rakabak, a surar da ya ga dama ya ɗora halittarka. Dabbobi da yawa ya yi su, su inda su ci abinci bakinsu suke sawa. Kai kuma hannunka da ka sa a bakinka. In yana so ya yi ka, kai ma ka sa bakinka, ba zai yiwu ba ne? Zai yiwu. Shi yasa na daga cikin mummunan laifi da za ka yi ma Allah, canza halittarsa. Yadda ya yi kan nan ka yi godiya ma Allah. Akwai hikima cikakkiya. Jama'a mun fahimta? Summa qulna lil mala'ikati, sannan sai muka ce wa mala'iku, in ji Allah, usjudu li Adam, ku yi sujuda ma annabi Adam. Fasajadu, duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblis lam yakun minas sajidin. Iblis ne bai zama daga cikin waɗanda suka yi sujuda ba. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, tun kan halittar annabi Adam ya sanar da mala'iku cewa zai halicci annabi Adam, ya kuma ba su umarni cewa da zaran ya halicci annabi Adam, suna ganin annabi Adam ya motsa a matsayin an sa mai rai, to su faɗi su mai sujuda. Lokacin da Allah ya ba su wannan umarnin, annabi Adam ma bai sani ba. Allah.
Ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Alqur'ani.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Qala rabbi.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين. قال رب بما أغويتني لأزينن في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allahu akbar. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, zan halicci wani mutum daga busasshiyar bakar tabo wadda aka kwaba ta ta bushe. Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce da zaran na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi kuma sujuda. Kun ji umarnin da Allah ya bayar? Lokacin da ya bada umarnin bai halicci Annabi Adam ba. Fa idza sawaituhu, yace idan kuka ga na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda. Ana halittar Annabi Adam aka busa mishi rai, fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, duka mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Iblis ne ya ƙi ya zama tare da wanda suka yi sujuda. Duka an yi sujuda, yana tsaye. Ƙala ya Iblisu, Allah sai ce mishi, ya Iblis, malaka Allah ta kona ma'as sajidin, me yasa baka kasance tare da wadda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce lam akun li asjuda li bashari khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba dan yi bane. Lam akun li asjuda li basharin, ba zai sabu na yi sujuda wa mutumin da khalaqatahu, ka halicce shi, min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo. Yace ba dan yi ba, kawai ba dan yi ba. Jama'a mun ji? A nan Suratul Araf, qala, Allah sai ya ce ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka yi sujuda lokacin da na umurce ka? Kala sai ya ce ana khairun minhu, ba zan yi bane saboda ni ne gaba da shi, ni ne mafi alkhairi a kansa. Khalaqatani min narin, ni ka halicin ne da wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi ne daga tabo. Saboda haka ni ne mafi daraja a kansa, bai kamata a ce ni zan mai sujuda ba. Kun ji abin da ya faɗa? To in ma waye ya fi daraja, kai da ka gaya wa Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku ne da haske, an halicci aljanu daga wuta, harshen wuta, an halicci Annabi Adam. Annabi ya ce daga abin da aka siffanta muku shine daga wannan tabo da Allah ya halicce shi da ita.
Qala ana khairun minhu, ya ce ni ne mafi alkhairi a kansa. Ba hasada ba kenan? A cikin waɗannan satuttuka biyu da suka wuce mun yi lacca a nan masallacin Annur game da hasada kan kusurwa. Yana daga cikin alama da zai nuna yana da wahala ka rabauta a rayuwa shine ka fara ganin kana gaba da wani da wani. Jama'a mun fahimta? Da ka je na cewa ai ba dan anguwa bane, ai ba dan gari bane, ai dan kabila kaza ne. Kaga wannan matsalan daga ran da ta harbe ka, to duk wanda kake mishi kallon kaskantaccen nan, duk ran da ya samu wata dama ko ni'ima sai ka ji zafinta, saboda dama kai baka ganin shi ya cancanta. Yan uwa mun gani abin da ya faru da Iblis kenan. Shi gani yake yafi Annabi Adam, asalinsa yafi asalin Annabi Adam, saboda haka bai kamata ya yi sujuda ga Annabi Adam ba. Amma kun gane magana? Duk musulmi ka ɗauke shi ɗan uwanka ne. Ko Allah ya baka wata falala a kansa, kar ka yadda ka ɗauki wannan falalan sanadiyar da zaka gan shi a gaskance, domin kai ma falalar ba kai ka ba wa kanka ba. Jama'a mun fahimta? Duk wanda kake kallon sa ko a cikin gari ne kana mai kallo don kai ustaz ne, kana mai kallon jahili, a jahilcin sa zaka samu yafi wani babban ka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. So abin da ya kamata yaya za a yi a ilmantar da shi, mun fahimta?